ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan Gadon Kaya a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 7 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 1 ga watan 8 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Surati Ali Imran, wanda a yau za mu ci gaba da tafsirin aya ta 127. Wannan kuma shine darasinmu ko majalisinmu a wannan sura na 87. Kai ka ce da bakwai. Ka canza. 89. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake ba mu aran lokaci da lafiya domin sake haɗuwa a wannan majalisi bayan dogon lokaci da muka samu saboda alhairai da aka yi ta samu a waɗannan ranaku da suka gabata. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu damana mai albarka. Akwai rashe-rashe da aka yi, wasu mun samu mun yi ta'aziyarsu a wasu karatuttukanmu. Na ƙarshe-ƙarshen nan shine rasuwar Sarkin Katsinan Gusau, Dr. Ibrahim Bello, wanda Allah ya yi wa rasuwa 24 daren Juma'a, 24 ga watan da ya gabata, wata na bakwai, 2025. Yana ɗaya daga cikin masu ƙoƙari musamman wajen sanya karatun wannan majalisi a kafofin watsa labarai. Na ɗaya daga cikin waɗanda suke bibiyar wannan karatun. Mutumin kirki ne, mai son musulunci, mai son musulmi, mai son taimakon addini. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ji kansa, ya gafarta masa. Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa, ya yafe masa zunubansa. Wanda kuma aka bashi sarautar, wato shi Sarki Abdulkadir, muna fatan Allah subhanahu wataala ya masa jagora. Allah subhanahu wataala ya sa ya bi tafarkin wanda ya gabace shi. Akwai cikin ƴan uwanmu malamai waɗanda suka rasu, na san dai akwai rasuwar ƴan Kaba, Dr. Abdullahi Ahmad ƴan Kaba, wanda wannan mun yi ta'aziyarsa. Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya yafe masa. Akwai Dr. Abubakar, abin nan, Muhammad Abubakar Talha na Maiduguri, yana ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa a nan cikin garin Maiduguri da wajen Maiduguri. Yana ɗaya daga cikin wanda suka yi karatu a jami'a, shi ma yana da ƙoƙari matuƙa da gaske, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai Malam Ɗantini, shi ma ɗaya ne daga cikin malamai waɗanda suka daɗe suna wa'azi, suna karantarwa. Yana ɗaya daga cikin wanda lokacin da muke tafsiri a can, da shi muke fita a je gidan prison domin yi musu tafsiri, domin yi musu wa'azi da faɗakarwa. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa sosai ta wannan ɓangaren. Shi ma Allah ya masa rasuwa. Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da rahama. Duk waɗanda suka riga mu gidan gaskiya daga cikin ‘yan uwanmu na cikin gida da na waje duka, muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa sun huta. Allah ya kyautata musu makwancinsu, ya sanya aljanna ce makomarsu. Abinda duk suka bari a baya, Allah ya kula musu da shi, Allah kuma ya sa mu cika da imani. Bismillah. Walaqad nasarakum Allah. Walaqad nasarakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000، أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala qad nasarakumullahu bi badrin wa antum adhilla, kuma haƙiƙa Allah ya ba ku nasara a yaƙin Badar wa antum azilla, alhalin kuna raunana, kuna ‘yan kaɗan. Fattaqullaha, dan haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, la'allakum tashkurun, domin wala Allah kwa gode wa Ubangiji. Iz taqulu lil mu'minina, ka tuna lokacin da kake cewa mu'minai, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum, yanzu bai ishe ku ba, shin bai ishe ku ba Ubangijinku ya ƙaro muku agaji bi 3000 min almala'ikati munzalin, ya ƙaro muku agajin mala'iku 300 waɗanda ake saukar da su daga sama? Bala, haka ne, in tasbiru wa tattaku, idan har kun yi haƙuri kuma kun yi taƙawa, wa ya'tukum min fawrihim hadha, kuma mushrikai suka auko muku da gaggawa a wannan lokacin, yumdidkum rabbukum bi 5000 min almala'ikati musawwimin, Ubangijinku zai ƙaro muku agajin mala'iku 5,000 masu alamomi. Wani aya mun fara tafsirin ta a karatunmu da ya gabata, wanda a ciki Allah subhanahu wata'ala yake tunawa annabinsa sallallahu alaihi wasallam da mu'minai irin nasara da ya ba su a baya, da dalilin da ya sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su wannan nasarar, duk da cewa a wannan lokaci ba su da yawa, ‘yan kaɗan ne su, abokan gabansu kuma suna da yawa, ba su da wani isasshen makami a hannunsu domin ba su ma fito da shirin yaƙi ba, a lokacin da abokan gabansu suna da muggan makamai wanda kuma daman sun fito da shirin yaƙi. Amma duk da wannan Allah subhanahu wata'ala ya ba ku nasara. Don haka babu abin da ya dace ku yi kamar ku yi wa Allah godiya, ku kiyaye dokokinsa nan gaba, don Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da ƙara muku wannan nasara. Sai Allah subhanahu wata'ala ya kuma cewa iz taqulu lil mu'minina, katina lokacin da kake cewa mu'minai, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al mala'ikati munzalin, shin bai ishe ku ba idan Ubangiji ya taimake ku ya kawo muku agajin mala'iku 3,000 wanda ake saukar da su daga sama? Wato ya ishe ku taimako, ku samu taimakon mala'iku 3,000 waɗanda Allah subhanahu wata'ala zai saukar muku su daga sama wanda za su taimaka muku. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya umarce shi ya riƙa wato yi wa muminai wannan bisharar da ya sanar da shi cewa akwai alkawarin taimako na mala'iku 3,000 wanda Allah zai saukar da su daga sama domin su taya muminai yaƙi.
Sai Allah ya ce bala, wato waccan an tambaya na alan yakfiyakum da Allah ce bai ishe ku ba, Allah ce bala, ya ishe ku. Eh, lalle wannan taimako ya isa har yayi yawa ma. Mala'iku, ko da mala'ika ɗaya ne ko biyu, sun isa su rikita gaba ɗaya garin Maka, su rikita gaba ɗaya ma duniyar in Allah ya ga dama. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce zai aiko da mala'ika 3,000 wanda za su taimaka muku. Lalle wannan ya isa, shi yasa ya ce bala, wannan taimakon ya isa. Amma Ubangiji sai ginda ya sharadi, in tasbiru, idan za ku yi haƙuri, ku bi Allah subhanahu wata'ala cikin duk abin da ya wajabta muku, ku yi haƙuri a kansa. Sannan ku lizimci taƙawa ta hanyar aikata abin da ya muku umarni da aikata shi, da barin abin da ya hane ku ga aikata shi. Idan kuka cika wannan sharuɗan, wa ya'tukum min fawrihim hadha, su kuma mushrikai suka auko muku da gaggawa, to a wannan lokacin yumdidkum rabbukum bi 3000 min almala'ikati musawwimin, Ubangijinku zai ƙaro muku agajin mala'iku bi 5000 min almala'ikati musawwimin, zai ƙaro muku agajin mala'iku 5,000 waɗanda suke da alama, suke da alamomi, ko dai sun musawwimina, wato sun yi wa kansu alamomi a jikinsu ko a jikin ababen hawansu, ta yadda kowa zai gane su, ba sa tsoron kowa, ba sa shayin kowa, ba sa wani ɓoye kansu, domin sun san ba wanda ya isa ya tunkare su. Saboda haka jarumai ne na ƙin ƙarawa. Saboda haka da alamar su ta jarunta a tare da su, da alamar mayaƙa a tare da su, da alamar mayaƙa a tare da dawakansu. Musawwami na ko dai wanda ake yi ma alamar ko wanda suke yi wa kansu alama. A karanta ta musawwimi ko musawwami. To shine Allah subhanahu wata'ala ya yi musu wannan alkawari bisa wannan sharuɗi, cewa zai taimaka musu da waɗannan mala'iku 3,000 har zuwa 5,000. To a nan malamai sun yi saɓani, wannan taimakon da Allah subhanahu wata'ala ya ce zai yi wa muminai, shin a Badar ne ko kuma a Uhud ne? Kada a manta farko-farkon karatun Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko mana labarin yaƙin Uhud ne. Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil-qitali wallahu sami'un alim. Allah ce ka tuna lokacin da kai sammako daga wajen iyalanka don ka nuna wa mu'minai wuraren tsayuwarsu domin yaƙi. Wannan sammako da annabi cewa annabi yayi ya baro iyalansa shine fitowarsa domin yaƙin Uhud. Wanda shine aka samu wasu daga cikin munafukai sun ɓangare sun koma Madina. Idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Saboda haka farkon aya da muka fara karatun wannan kissa Badar, yaƙin Uhud ne Allah yake. Sai aka shigo kuma da maganar yaƙin Badar. Walaqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Saka sai malamai suka samu saɓani. To wannan iz taqulu lil mu'minina da Allah ce, ka tuna lokacin da kake cewa mu'minai, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum, shin ya faɗi haka ne a lokacin yaƙin Uhud ko kuma a lokacin yaƙin Badar? An sani cewa yaƙin Badar ya gabaci yaƙin Uhud. Yaƙin Badar an yi shi a shekara ta biyu, yaƙin Uhud a shekara ta uku, wato shekara mai binta. Saboda haka lokacin da ake ba mu labarin yaƙin Uhud an riga an yaƙin Badar dama. To shin wannan iz taqulu lil mu'minina yana komawa ne zuwa ga yaƙin Badar da aka ce wa laqad nasarakumullahu bi Badrin? Don haka a lokacin ne Allah subhanahu wataala ya alkawarin taimaka musu da mala'iku, kuma ya taimaka musu din kamar yadda aka sani a karatu, wanda duk ya karanta sira da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewa Allah subhanahu wataala ya saukar da mala'iku a yaƙin Badar, sun yi yaƙi tare da sahabbai, sun yaƙi kafirai kuma an ci nasara. Ko kuma a'a, Allah ya kawo maganar Badar sai aka kuma koma aka ci gaba da maganar yaƙin Uhud, saboda ita surar tana magana ne akan yaƙin Uhud. Suratu al-Anfal ita ce take magana akan yaƙin Badar. To shi yasa sai aka samu maganganu biyu na malamai masana tafsiri. Sai wasu suka ce a yaƙin Badar ake nufi. Saboda iz taqulu lil mu'minina yana da alaka ne da walaqad nasarakumullahu bi Badr. Wato Allah ya taimake ku a Badar da lokacin da kake cewa mu'minai.
To sai dai abin da zai kawo ma wannan magana cikas shine a yaƙin Badar Allah subhanahu wataala ya faɗi cewa mala'ika 1000 ya taimaka wa mu'minai da shi. Iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almala'ikati murdifin. A can cikin suratul Anfal, wanda nan ne Allah subhanahu wataala ya ba da labarin tarihin yaƙin Badar. A nan Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa mu'minai sun nemi taimako. In tastaghithuna rabbakum, lokacin da kuke neman taimakon Ubangijinku. Fastajaba lakum, sai ya ansa muku addu'o'in da kuka riƙa yi, Allah ya kawo muku taimako, sai ya ansa muku. Fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almala'ikati, cewa zan kawo muku agajin mala'iku 1000 murdifina, masu bibiyar juna. To kaga Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa mala'iku 1000 ne Allah ya taimaki muminai da su a yaƙin Badar. To nan kuma gashi Allah ya ambaci 3000 da kuma 5000. Kaga da tazara mai yawa. To shine wasu suka ce, kamar Ibn Kathir da ya kawo wannan iskalin, sai ya ce fadar mala'ika 1000 da aka yi a cikin suratul Anfal ba yana nuna iyakar taimakon da suka samu wa kenan. Ba zai hana a ƙaro musu su kai 100, su kai 3000, su kai 5000 ba. Domin a can ma da Allah ya faɗi 1000 ɗin sai da ya ce murdifi, masu bibiyar juna, wasu suna bin wasu, wato daga 1000 abin da ya sama, kamar a ce yurdifu ba'duhum ba'dan, wasu suna bin wasu, wasu suna bin wasu, wa yatba'uhum ulufun wa ulufun misluhum. Saboda haka an kawo 1000, aka sake kawo 1000, suka kai 3000, har suka kai 5000. Saboda haka suna ganin cewa kalmar murdifi tana ɗaukan cewa mala'ikun ba iya 1000 ba ne, a'a, akwai wasu suna bin wasu a baya, 1000 ne, wata dubun ta biyo baya, wata dubun ta biyo baya. Saboda haka bi alfin min almala'ikati murdifina bi alafin ukhra. Saboda haka sai suka zanto 3000 har suka kai 5000. Kuma abin da aka sani a tarihi nasirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin ne mala'iku suka yi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Iz yuhi rabbuka ila almala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kull banan. Saboda haka a wannan lokaci ne Allah ya wa mala'iku wahayi cewa su ci gaba da dukan wuyan kafirai, cewa Allah yana tare da su, don haka su ci gaba da taya muminai kisan kafirai. To kuma sira ta nuna mana kisoshi daban-daban wanda suka faru, sahabbai da idansu suka ga abun mamaki, da suka ga kawai wani sai su bi kafiri yana gudu, sai su ga kawai ya faɗi an sare shi, su rasa waye sare shi, ko su gamu da wani mahayi da kayan wato mayaka a jikinsa amma ba su san shi ba, ba su taɓa ganin shi ba. Lokacin da aka kamo Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, lokacin bai musulunta ba, ya fito yaƙin Uhudu, a yaƙin Badar, a lokacin yana cikin waɗanda aka kama. Da aka kamo shi, wani sahabi ya ce ni na kama shi, shi kuma Al-Abbas ya ce ƙarya kake, ba kai kama ni ba, wani mayaƙi ne da yake kan wani, wato yake kan wani farin doki mai kaza mai kaza mai kaza, ba kai ba ne. Shi kuma ya dage cewa shi ya kama shi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika ne ya taya ka kama shi.
Allah.
To saboda haka sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sanar da mu cewa lalle a yaƙin Badar mala'iku sun taimaka ƙwarai da gaske, an ga wasu ma daga cikin su suna yaki a wannan lokacin. A Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn Abi Aruba yake cewa ya ji daga Qatada yana cewa amadda Allahu al-mu'minina yawma Badrin bi 5000. Yake cewa Allah subhanahu wataala ya taimaka wa mu'minai a yaƙin Badar da mala'iku 5000. Kamar yana haɗa wannan ayar da waccan ayar cikin suratul Anfal. Saboda haka yana ganin cewa wannan ayar tana nuna cewa mala'ikun sun wuce 1000 har sun kai 5000. Saboda haka kamar ka ce da farko Allah subhanahu wataala ya fara taimakon su da mala'iku 1000, sannan ya ƙaro musu 3000, sannan ya kai su zuwa 5000. Haka Ubangiji ya musu. To amma wasu malaman suka ce a'a, wannan ayar tana magana ne akan yaƙin Uhud. Iz taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum, wannan yana da alaka da waccan magana wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Saboda haka alakar wannan ayar da ayar wa iz gadawta ne ba wa laqad nasarakumullahu ba. Saboda haka suka ce a nan Allah subhanahu wataala alkawari yayi Na cewa zai taimaka musu da mala'iku 3,000 har zuwa 5,000. Ci wannan alkawari ne da Allah ya yi musu, sannan ya kafa sharaɗi, in tasbiru wa tattaku. Alkawari ne zai taimaka musu, kuma wannan taimakon ya ishe su, amma da sharaɗi, in tasbiru wa tattaku, idan kun yi haƙurin biyayya da bin dokokin da Allah subhanahu wataala ya gindaya muku da manzansa, kuka kiyaye dokokinsa, kuka yi haƙuri akan irin umarni da za a baku, to Ubangiji zai kawo muku wannan agaji. Saboda haka Ubangiji ya musu alkawarin agaji ne tare da sharaɗi, sai ya zanto kuma sharaɗin bai cika ba, sai ya zanto an samu jayayya a kansu, a tsakaninsu, an samu rauni, an samu saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda aka sani, kamar yadda zai zo nan gaba, ayar da take cikin wannan sura, suratu Ali Imran, aya ta 152: ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaskata muku alkawarin da yayi na baku nasara yayin da kuke bin su kuna ta kakkashe su da izininsa. Iz tahussunahum bi izni hatta idza fashiltum, sai lokacin da kuka yi rauni, wa tanaza'tum fil amri, kuka jayayya game da umarnin da Annabi ya bayar, a tsaya anan ko a sauka daga kan wannan dutse, wa asaitum, kuka saba, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so ku samu na nasara. Kaga ayar tana nuna maka cewa an samu saba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin umarninsa. Ba a iya haƙuri an tsaya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a tsaya ba. An samu wasu sun saba, wanda wannan yasa wato al'amarin yaƙin gaba ɗaya canza, kamar yadda za mu zo nan gaba insha Allah, Allah ya kai mu daidai lokacin tafsirin ayar, za mu yi bayanin abin da duk ya faru. Saboda haka kaga alkawari da Allah ya musu zai kawo musu taimakon mala'iku 3,000 zuwa 5,000, ya sanya sharaɗi, ba su iya cika sharaɗin ba. To tunda ba su cika sharaɗin ba, kaga babu maganar samun wannan taimako da Allah ya musu alkawarinsa. Saboda haka kaga babu iskali, babu wata damuwa tsakanin waccan ayar da take cikin Suratul Anfal, wadda ita tana maganar yaƙin Badar ne. Allah sun nemi taimako kuma Allah ya ansa, ya aiko musu taimako din, kuma surar ta nuna cewa mala'ikun sun zo sun taimaka. Allah ya musu wahayi cewa ku je ku taya mu'minai yaƙi. Surar ta tabbatar da wannan. Wannan kuma yaƙin Uhud ne, su ma anan Allah ya musu alkawarin mala'iku 3,000 har zuwa 5,000, amma da sharaɗin su yi haƙuri, su yi taƙawa. Sai ya zanto an samu daga cikinsu wasu sun saba wannan sharaɗi, sai ya zanto taimakon bai samu ba. Saboda haka kaga babu wani iskali. Kowace aya tana magana ne akan wani yaƙi na daban, wannan yaƙin Uhud, waccan kuma yaƙin Badar. Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullahi a cikin tafsirinsa ya rinjayar da maganar farko, wato wannan magana ta biyu, ya rinjayar da wannan magana ta biyu cewa wannan ayar tana magana ne akan alkawarin da Allah ya musu a yaƙin Uhud. Yake cewa wa aulal aqwali fi dhalika bis sawab an yuqala inna Allah akhbara an nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam annahu qala lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al mala'ika fawa'adahum Allah bi 3000 min al mala'ika. Ce magana da tafi daidai a cikin maganganun nan guda biyu shine a ce Allah subhanahu wataala ya labarta wa annabinsa cewa lokacin da yake cewa muminai alan yakfiyakum, ashe bai ishe ku ba ubangijinku ya taimaka muku da mala'iku 3,000? Yace Allah ya yi wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam alkawarin mala'iku 3,000 a matsayin taimako da agaji. Sannan bayan mala'iku 3,000 ya sake masa alkawarin wasu mala'iku 5,000, amma da sharaɗin idan sun yi haƙuri wajen tunkarar abokan gabansu kuma sun kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Ya ce to in ka dubi tsagwaron ayar wannan da take gabanmu wanda muke karatu a cikinta, ya ce za ka ga a cikin ayar babu inda Allah ya nuna cewa umiddu bi thalathati ala, an taimaka musu, an kawo musu agajin. Alkawari Allah yake musu, Amma ayar bata nuna cewa agajin ya samu ba, ko 3,000 ko 5,000 ɗin. Kuma ayar bata nuna cewa ba a taimaka musu ɗin ba. Ya ce yana yiwuwa kamar yadda wasu suka ce an taimaka musu ɗin, ya zanto haka ɗin ne an taimaka musu. Yana yiwuwa kuma ba a taimaka musu ba, kamar yadda waɗanda suka ce ba a taimaka musu ba suka faɗi cewa ba a taimaka musu ba. Sai ya ce babu wata ruwaya sahihiya wacce ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko daga wani sahabi da take nuna cewa an taimaka musu da 3,000 da aka yi musu alkawari, ko kuma an taimaka musu da 5,000 ɗin da aka yi musu alkawari. Ya ce kuma ba zai yiwu ba kawai da ka da molanka kawai wanda ya zo ce an taimake su ɗin an kawo, sai an kawo wani abin da zai tabbatar da cewa taimakon ya samu, tunda ita dai ayar ba ta nuna cewa an yi taimakon, an dai yi musu alkawari aka sanya sharadi, in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al-mala'ikati musawwimin. Allah ya yi musu alkawari sannan kuma ya sa musu sharadi. Saboda haka ayar ba ta gaya mana cewa sun cika sharadin ba, Allah ya taimakon. Saboda haka kaga in wani zai tabbatar da cewa an yi taimakon a yaƙin Uhudun, to sai ya kawo a nassin da yake tabbatar da wannan. To shi yasa ya ce kazalika fa wala khabara bihi kazalika fa nusallimu li ahli al-fariqayn qawluhu. Saboda haka babu wani ainihin nassi ko wani hadisi ko wata ruwaya wacce take tabbatar da wannan, bare musallama wa ɗaya daga cikin waɗannan bangarori guda biyu maganarsa. Yace ghaira anna fil qur'ani dilalatan ala annahum qad umiddu yawm Badr. Amma alqur'ani karara ya tabbatar mana cewa a yaƙin Badar Allah ya aiko da mala'iku. A cikin ayar iz yuhi rabbuka ila almala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Saboda haka Allah ya tabbatar mana cewa ya turo mala'iku, ya musu wahayi, ya kuma ce su tsaya su taimaka wa mu'minai. Saboda haka yaƙin Badar wannan ba mu da shakka, ba mu da kokonto a kansa. Fa amma fi yawmi Uhud, ya ce to amma yaƙin Uhud fa fadilalatu ala annahum lam yumaddu abyanu min annahum qad umiddu. Yace to dalili ma a cikin ayar mai nuna cewa, ko dalili a cikin kissar mai nuna cewa ba a taimaka musu din ba, ba a kawo musu agajin na mala'iku ba, shi yafi bayyana sama da cewa an kawo musu agaji. Saboda me? Yace wa zalika annahum law umiddu lam yuhzamu. Da a ce an kawo musu agajin mala'iku, to da ba za a karya su ba, da ba za a ci nasara akan su ba. Amma mun ga da abin da ya faru a yaƙin Uhud, an kakkashe musulmi da yawa, wanda aka tashi jina-jina, kare biri jini da ake cewa, haka aka tashi jina-jina. Saboda an kashe sahabbai da dama. Kaga da mala'ikun sun zo, to da babu maganar cewa za a iya cin nasara akan mu'minai, da abin da ya same su ba zai same su ba. To wani zai iya cewa a cikin hadisi sahihi, a cikin Sahih Bukhari da Muslim, akwai hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud wa ma'ahu rajulan yuqatilani anhu. Yace a yaƙin Uhud na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da wasu mutane biyu suna taya shi yaki, suna bashi kariya a fagen yaki. Alaihi ma thiyabun bid, suna saye da fararen kayayyaki, ka ashaddil qital, suna yaƙi yaƙi mai tsanani, wato yaƙi na majiya ƙarfi. Yace ma ra'aituhuma qablu wala ba'du, ban taba ganin su ba a da can, kuma daga lokacin ban ƙara ganin su ba. Ce ban san su ba a cikin sahabbai, sannan daga ranar da aka tashi kula ta lafa ban ƙara ganin su ba. To wani zai iya cewa to kashi a Uhudu an samu irin wannan, Allah ya kawo mala'iku da suka yi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To an sa a nan shine waɗannan mala'ikun Allah ya turo su ne don su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Ba wai wancan taimakon da Allah yake magana ba, wancan taimakon da mu'mine ne duka. Alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum, alan yakfiyakum ku dukan. Amma waɗannan kamar yadda Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce yuqatilani an rasulillah, suna kare Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin yaki. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya bayyana masa su mala'ikun da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama Suna ainihin kare shi daga abokan gaba. Kun san abin da ya faru a lokacin yaƙin Uhud, kamar yadda za mu gani nan gaba, ce iz tus'iduna wala talwuna ala ahad war rasulu yad'ukum fi ukhrakum. A lokacin an juya da baya, ba mai waiwaye ya ga wani hali dan uwansa yake ciki. To kaga irin wannan lokaci Allah subhanahu wataala zai iya aiko mala'ikun da za su tsaya su kare Annabi sallallahu alaihi wasallama daga abokan gabansa. Saboda haka ba shine wancan taimakon na mala'iku 3,000 zuwa 5,000 da Allah ya faɗa ba. Don haka babu cin karo tsakanin hadisin da abin da waɗannan malamai suka faɗa. To wannan shine abin da malamai suka saba yi dangane da ayoyin Alƙur'ani. Duk sanda aka samu wata irin rikita-rikita, to akan koma a dubi dukkan nassoshin duka, inda za a iya ganewa cewa wannan nassin ga inda yake, wannan nassin ga inda yake. To yadda ake ta'amuli da Alƙur'ani, haka ake ta'amuli da dukkan wata magana da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a gwara aya da aya. Ba ka ɗauko wata aya ka gwara ta da wannan, wata aya ka gwara ta da wannan, kamar yadda makiya addinin musulunci suke yi don su karyata Alƙur'ani. Waɗanda suke yaƙar addinin musulunci, suke ƙoƙarin su ƙaryata abin da Annabi ya zo da shi na Alƙur'ani, suna amfani da irin wannan, sai su ɗauko ayoyi guda biyu, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza, sai su gwara su. Sai su ce to gashi nan Allah ya ce wala yusalu an dhunubihim al-mujrimun, masu laifi ba za a tambaye su ba. Can kuma gashi Allah subhanahu wataala ce waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsaye da su za a yi musu tambaya. Sai to gashi Allah ya ce nan ba za a yi tambaya ba, nan ya ce za a yi tambaya. Sai ce to ka gani, tufka da walwala ko tufka da walwala ko. To haka za su yi. Allah subhanahu wataala ya sifanta ranar alkiyama yini ne ga alfi sanatin mimma ta'uddun fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. A wani gurin ya ce shekara 1000, wani gurin ya ce shekara 50,000. Ce to wanne ne gaskiya? A wani gurin an ce yinin alkiyama kamar shekara 50,000 ne a lissafin mu, a wani gurin kuma aka ce 1000. To sai kaga Alqur'ani yana warware kansa, wanda ya nuna ba maganar Allah bace. To yadda waɗannan makiya addinin musulunci suke wa Alƙur'ani, haka nan makiya maganganun manzo Allah suke wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kwabo da kwabo, babu bambanci. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Saboda haka malamai duka sun yi mu'amala da dukkan wani abin da kake zaton ya ci karo da juna a Alƙur'ani ne ko a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna da littattafai na mushkilul Qur'an, wani fanni ne daga cikin fannoni na Alƙur'ani, mushkilul Qur'an, wato abin da zai rikitar da mai karatu in bai samu karantarwa ba ko bai samu bayani ba a cikin Alƙur'ani. Ibn Qutayba yana da littafin mushkilul Qur'an, kamar yadda yake da littafin mukhtalaful hadith. Saboda haka duka fannonin guda biyu sun yi hidima a kansu. Saboda haka zindiƙai a baya can sun yi ta ƙoƙarin yadda za su kawo wa musulmi ruɗani game da Alƙur'ani. Suka riƙa bin mutashabih tare da cewa akwai muhkamat. A ƙa'ida duk abin da yake muhkam, in ka samu mutashabihi sai ka mai da shi zuwa ga muhkam. Inda Allah ya bayanin ƙarara, sai ka ɗauki wancan da baka gane ba sai ka haɗa shi da wannan, sai abin ya fito maka. Amma kada ka doki Ƙur'ani da Ƙur'ani, kamar yadda ka ɗauki Ƙur'ani da hadisi ka ce za ka riƙa buga su da wani tunanin mutum wanda yake kasir, gajeren tunani, gajiyayyen tunani, ya ce zai ɗauki Alƙur'ani da hadisan Annabi yana buga su. Duk abin da yake daga Allah ne, wahayi ne, to ba zai samu saɓani ba a junansu. Walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Tana yiwa a fahimtar ka ka samu rashin ganewa, amma idan aka zo aka yi maka bayani dalla dalla sai ka fahimci cewa to ai ba ma cin karo. Kwakwalwarka ce dai ta ci karo da juna, amma Alƙur'ani yana nan a yadda Allah subhanahu wataala ya saukar da shi, babu wani abu na cin karo. Saboda haka irin waɗannan ayoyi waɗanda za a ga kamar suna da ihamin ittirab, kamar yadda Ibn al-Shanqiti, Muhammad al-Amin al-Shanqiti ya rubuta littafin sa Dafu Iham al-Ittirab an Ayil Kitab. Littafi ne ya tattara ayoyin da wasu za su riƙa ganin kamar suna cin karo da juna, shi kuma ya warware dukkan wannan abin da ake ji na karo. To haka nan hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna da bayanin ma'anil athar na Tahawi, bayan mushkil al-athar Hadisai ne waɗanda suke da iskali wajen fahimta, sai ya fito maka da bayanai na malamai. Wannan hadisin kaga inda yake, wannan ga inda yake, wannan ga inda yake. Shikenan, idan mutum mai son gaskiya ne, sai kaga cewa ya fahimta. Amma wanda yake ƙoƙarin fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, dama haka Allah ya ce. To za su yi ta bibiyar inda za su kawo wa musulmi rudani rudani, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Aisha, in kika ga mai masu irin bin waɗannan mutashabihat, fa ulaika alladhina sammahu Allah fahdharuhum, ce waɗannan su ne wanda Allah ya ambata. Yace fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, masu karkata wanda suka karkace tun daga zuciya, zuciyarsu ta karkace, to za ga suna bibiyar abin da yake da rudani wajen fahimta domin su kawo musulmi rudani a cikin addininsu. Allah ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna qulubukum bih. Ubangiji bai sanya muku wannan taimakon ba ko wannan labarin da ya baku na taimako sai dan ya zanto bushara gare ku. Wa litatma'inna qulubukum bihi, kuma zukatanku su nutsu da wannan. Wa man nasru illa min indillah, nasara ba ta zuwa daga kowa sai daga wajen Allah. Al-Aziz al-Hakim, wanda yake gagara ba wato mai hikima. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wannan labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa musulmi, yake gaya mu'mini, iz taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzalin. Wannan labarin da Annabi yake gaya wa mu'minai a lokacin da ake cikin, wato a cikin fagen daga, zukata suke cike da tsoro da fargaba, bishara ce don su samu nutsuwa. Kuma haka dukkan wani shugaba yake yi ga waɗanda yake shugabanci, ba zai riƙa ba su labarurka nasu tsorata su ba. Kullum ya tashi ya riƙa ba da labarin da mutane za su kwana cikin tsoro da fargaba. A'a, kullum ya tashi bayani zai ƙoƙarin ya yi bayanin da zai kwantarwa da mutane hankali su samu nutsuwa. Wannan shine shugabanci. Kada ka yi shugabanci zanto kai kullum in aka ganka to gaba zai ta wato bugun uku uku, to yau kuma bai zai ci, yau kuma bai zai ci. A ka zama in ka fito za a ji labarin, amma kullum ka fito ka ce ƙasar nan fa muna cikin bala'i, musifa fa muna za ta tunkaro mu, kaza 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 kaza. Wannan ba shugabanci ba, shugabanci ba ya sa a san wasu haka suke, kullum sai dai su ta gaya muku bala'in da zai, da wanda bai zo ba da wanda ake ciki su ƙara kan ba mashi, wanda bai zo ba kuma su kirawo shi. Muna sanar da 'yan ƙasa su shiga taitayinsu, nan gaba abin da za a shiga sai ya fi wanda ake ciki tsanani, kaza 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 kaza. Wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau ga shugabanci. Shugabanci ko da akwai wani bala'in da ya hararo, to ɓoyewa yake yi ta ƙoƙarin kwantarwa da mutane hankali, sai kuma can a ƙarƙashin ƙasa ya ta ƙoƙarin yadda zai tunkari abin a samu wataƙila ya zo da sauƙi ko a magance shi ma kafin ya bayyana. Amma wani kana tunzura shi tun daga lokacin shi kenan, wani jininsa abin ya hau, wani ya faɗi, wani ya shiga sai da kayan shi zai yi hijira, wani ya kaza kaza kaza, duk ka rikita wa mutane lissafi. Saboda haka ba a san haka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya wa sahabbansa wannan magana, iz taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati. Kaga nutsuwa za su ƙara samu. Shi yasa Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna bihi qulub wa litatma'inna qulubukum bihi, domin zukatan ku su nutsu da shi. Sannan sai Allah ya ce wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Taimako ba zuwa daga kowa sai daga Allah, wanda shine gagarba mai hikima. Saboda haka Allah subhanahu wataala ƙara nuna musu cewa duk wata nasara da za ku nema, ku neme ta wajen Allah. Allah shine zai iya ba ku nasara. Duk wani abin da za ku samu na taimako, ko dai yawanku, ko taimakon abin nan, ko makamanku, ko taimakon wasu mala'iku, wannan ba shi zai sa ku samu nasara ba. A nan Ubangiji subhanahu wataala yana tarbiyyantar da zukatan al'umma da zukatan muminai da tauhidi, su sani dukkan wani abin da suke takama da shi sababi ne, amma ba shi ne zai ba su abin da suke so ba. Wanda zai ba su shine Allah, shine ubangijinsu, shine wanda yake gagarabadau da yafi ƙarfin komai, ba abin da yafi ƙarfinsa, kuma mai hikima ne a cikin dukkan wani abu da yake yi, ba wani aikinsa da yake yi babu hikima a cikinsa. Saboda haka shine zai ba da nasara sanda ya so ya ba da nasara. In ya ga dama zai ba da nasara Ko da da mala'ikun ko ba mala'ikun, zai ba ku nasara, ku yi nasara. In ya ga dama da mala'iku ba, ba ku yi nasara ba. Saboda haka kar ku ɗauka zuwan mala'iku shi zai sa ku samu nasara. Nasara tana zuwa ne daga Allah subhanahu wataala. Saboda haka duk irin sababin da Allah subhanahu wataala ya baka wanda za ka yi riko da shi domin cimma wata manufa, kakka zaci cewa wannan sababin shi ne komai. Duk abin da ka samu ka danka shi ga wannan sababi, ka ce ai saboda kaza, saboda kaza ya sa ka samu kaza. In kai haka, to ka manta da tauhidi, ka manta da cewa Allah subhanahu wataala shine mai ba da nasara. In ya so ba ku nasara, zai ba ku nasara. In ya so ba ku nasara, ba wanda ya isa ya ba ku nasara. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman ladhi man dhal ladhi yansurukum min ba'di. In Allah subhanahu wataala ya ba ku nasara, to babu wanda zai iya cin galaba akan ku. In kuma ya watsar da ku, to babu wanda zai iya taimaka muku ba shi ba. Saboda haka mu'minai su san da wannan, kada su riƙa jin cewa lokacin da suka yi nasara a yaƙin Uhud, a yaƙin Badar, mala'iku ne suka sa aka yi nasarar. A'a, Allah subhanahu wataala shi ne ya ba da nasara. Shi yasa ya ce wa laqad nasarakumullahu bi Badr, bai ce wa laqad nasarakumullahu wal mala'ikatu ba. Wa laqad nasarakumullahu, shi ne ya ba da nasara. In Allah ya ga dama, ko ba yaƙin, sai ya ba ku nasara. Zalika walau yasha Allahu lan tasara minhum. Da Allah subhanahu wataala ya ga dama, da sai ya wato ya ci nasara a kansu ba tare da yaƙi ba, ba tare da an yaƙi ba, Allah subhanahu wataala sai ya murƙushe su. To amma Allah yana bari ne hakan ta faru, walakin liyablu ba'dakum bi ba'd, dan Allah subhanahu wataala ya jarrabi sashin ku da sashi. To shine Allah ya ce liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru, dan ya ainihin kawo ƙarshe, ya karya lagon waɗanda suka kafirta, ya karya lagon wani ɓangare daga cikin waɗanda suka kafirta, aw yakbitahum, ko ya kaskantar da su, fayanqalibu kha'ibin, su juya suna tabaku. Wato yana daga cikin asbabu nasrillahi subhanahu wata'ala li ibadihi, sababban dalilan da zai suke sa Allah subhanahu wata'ala ya taimaka bayansa shine li yaqta tarafan min alladhina kafaru, dan Allah ya karya lagon wani ɓangaren na kafirai, ya halakar da su, ya zanto babu su, ya gusar da su daga bayan ƙasa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi a yaƙin Badar. A yaƙin Badar Allah subhanahu wataala ya tibbike manya-manyan jima-jiman kafirai na Qurayshawa, duk suka tafi, manya-manyan waɗanda suka addabi Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamansa na Makka, kuma suka biyo shi bayan hijira. A wannan lokacin suna neman yadda za su kawo ƙarshensa, amma Allah subhanahu wataala ya maganin su. A wannan yaƙin aka kashe Abu Jahal, a wannan yaƙin aka kashe Umayyah ibn Khalaf, a wannan yaƙin aka kashe Uqbah ibn Abi Mu'ayth. Duk a cikin wannan yaƙin Ubangiji subhanahu wataala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam nasara akan su. A wannan yaƙin aka kashe Abdul Aswad, Al-Aswad ibn Abdul Uzza. A wannan yaƙin aka kashe Utbah ibn Rabi'a. A ciki aka kashe Shayba ibn Rabi'a. A wannan yaƙin aka kashe Walid ibn Utba. Wanda dukkaninsu waɗannan manya-manya ne a cikin tafiyar kafirci a Makka, kuma sun nuna ƙiyayya da gaba da tsana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokaci guda, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci duk Allah ya tumbuke su. To wannan shine li yaqta'a tarafan min alladhina kafaru, Allah ya tumbuke wani ɓangare na waɗanda suka kafirta. Yana daga cikin hikimar nasara da Allah yake ba wa mu'minai. Aw yakbitahum, ko kuma Ubangiji subhanahu wataala ya kaskanta su a gaban idan su, za su ga musulunci yana ci gaba, su rasa yadda za su yi. A gaban idan su suna nan da rai za su ga musulunci yana samun ɗaukaka, mutane suna karɓar addinin musulunci, babu yadda suka iya. Ubangiji ya kaskanta su, ya wulaƙanta su, sun dawo ba su samu abin da suke so ba. Shine aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin, su dawo ba tare da sun samu abin da suke so ba. To wannan Ubangiji subhanahu wataala duk in ya ga dama yayi wannan ko yayi wannan, ko ya gama da su ko ya bar su, amma daga ƙarshe su haɗu da wulaƙanci, wulaƙancin da ba za su iya maganin sa ba. Ubangiji yana yin wannan. Sannan sai Allah ce laisa laka min al'amri shay'un.
Ba ka da komai a cikin wannan lamarin. Aw ya tuba alaihim, ko dai Ubangiji ya yafe musu, ya karɓi tubansu, aw yu'adhibahum, ko ya azabta su, fa innahum zalimuna, lalle su dai kam azzalimai ne. An rawaito ruwayoyi daban-daban game da sababin saukar wannan ayar, laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Babu komai daga al'amarin a hannunka, ba ka da komai cikin al'amarin, ko dai Allah ya karɓi tubansu ya yafe musu, ko kuma ya azabtar da su, su mutu akan kafirci, su je su game da azabar Allah subhanahu wataala, su dai kam sun tabbata azzalimai. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, ya ce a yaƙin Uhud an karya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙoransa na gaba, raba'iyarsa, sannan aka fasa masa kansa, sai dinga share jini daga fuskarsa, yana cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum wa shajju raba'iyatahu. Ta yaya za a yi mutumin da za su ji wa manzon annabin su rauni a ka, su karya masa haƙuri, ta yaya za su rabauta? Ta ina za su rabauta? Alhalin yana kiransu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba wani laifi ya musu ba, cewa ya su bauta wa Allah, bai ɗauki kayan kowa, bai daki kowa ba, bai cuci kowa ba, bai tare wa kowa ba, bai ɓararwa kowa ba, cewa kawai ya zo a ba Allah. Su kama su fasa masa kai, su karya masa haƙuri, ta yaya za su rabauta? Sai Allah ya saukar masa da wannan ayar, laysa laka min al-amr shay. Al'amarin ba a hannunka yake ba. Wato abin da yake ganin anya zai yiwu a ce mutanen da za su fasa masa kai a matsayinsa na annabin Allah, su karya masa haƙori kuma su rabauta, su gamu da wani rabo daga Allah subhanahu wata'ala, abin da wahala. To sai Allah ya ce masa abin ai ba a hannunka yake ba. Saboda haka abin da yake ganin ba zai yiwu ba, Allah yake nuna masa zai iya yiwu. Saboda haka faɗar Allah subhanahu wataala da ya ce laisa laka min al-amri shay, yana nuna masa cewa abin bai yi nisan da kake ganin yayi ba. Kuma wannan shi karan kansa kwantarwa da manzo sallallahu alaihi wasallam hankalinsa, lallashinsa. Domin ba abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya ga al'ummarsa sun musulunta, sun shiga aljanna. Ba zai so a ce sun mutu ba su samu wannan rabo ba. Saboda haka cewa laisa laka min al-amri shay lallashinsa ne. An fahimci wannan? An sa masa wani abu na sa rai, to in haka ne kuwa to zai yi su musulunta din. An fahimta? Saboda haka da ya ji cewa za su musulunta din, sai rana musu addu'a, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta musu, ba su san wane ne ba. Kamar yadda ya tabbata Sahih Muslim daga Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa ka anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yahki nabiyyan min al-anbiya. Kamar gani ina kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake ba da labarin wani annabi. Wasu malamai suka ce kansa yake nufi, amma bai fito ya faɗi kansa ba. Yake cewa darabahu qaumuhu, mutanansa suka dake shi ta hanyar jifa, suka ji masa rauni, wa huwa yamsahu ad-dama an wajhihi, yana wato shafe jini daga fuskarsa, wa yaqulu, yana cewa rabbi ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamuna. Ya Allah ka gafarta wa mutane na, ba su sani ba ne. Al-Qurtubi Abu al-Abbas yake cewa an ka dubi wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa mutanansa da suka fasa masa kai, suka karya masa haƙori, za ka ƙara tabbatar da maganar Allah subhanahu wataala da ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Kana bisa ɗabi'u masu girman gaske. Ba kowa ne za a yi masa irin wannan ya jure ba. Ba laifin tsaye ba na zaune. Bai taɓa wa kowa ba, bai ɓarar wa kowa ba. Amma haka a bi shi da tsana har a kai ga yi masa rauni, a zo a yaƙe shi a inda ya hijira, ya bar musu garin amma su biyo shi da ne su yaƙe shi. To amma duk da haka Ubangiji subhanahu wata'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da wannan yake yin addu'a Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Kaga bai roki Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi nasara akan su ba, bai kuma tsaya ga roƙa musu afuwa kawai ba, har sai da ya danganta kansa da su, Ya ce Allahumma ighfir li qaumi, har yanzu yana jin mutanensa ne, har yanzu yana jin sunansa ne, duk da abin da suka yi masa. Kamar wanda wani yake cewa biladi wa in jarat alayya azizatun wa qaumi wa in dhannu alayya kiram. Ƙasata duk zaluncin da za ta yi mun tana da daraja a gona, duk yadda za ta zalunce ni. In ya ce ƙasa yana nufin mahukuntan ƙasar, da ƙasa kan ba ta zaluntar kowa. Ce duk yadda za ta yi zalunce ni tana da daraja a gona, ba zan ci amanar ƙasata ba, ba zan lalata ƙasata ba, ba zan haɗa kai da maƙiya su tozarta ƙasata ba ko su ci mutuncin ƙasata. Wa in dannu alayya wa qaumi wa in dannu alayya kiramu. Mutane na duk ruwan da za su yi muni a gona mutane ne masu karamci, mutane ne masu mutunci, duk irin ruwan da za su yi mu. Duk irin abin da suka yi masa, annabi kiransa yake qaumi, mutane na. Wannan idafa tana nuna shafaka, tana nuna tausayi da gare su. Sannan bai tsaya nan ba, sai da ya bayyana uzurinsu, sai da ya nema musu uzuri. Ce fa innahum la ya'lamun, ba su sani ba ne. Yana ƙoƙarin ba su uzuri da ba su hanzari. Wannan shine ghayatul fadli wal karam allati la yushariku fiha, la yusharaku fiha wa la yusalu ilaiha. Ba wanda ya iya tarayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin irin wannan karamci da wannan falala, ba wanda ya iya kaiwa zuwa gare ta. Muslim da Imam Ahmad sun fitar da hadisi da Tirmidhi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yace manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ishtadda ghadabullahi ala qaumin fa'alu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tsananin fushin Allah ya, wato fushin Allah ya tsananta ga mutanen da suka yi wa annabi, suka yi wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama irin wannan, sai ya nuna haƙorinsa. Manzo Allah ya ce ishtadda ghadabullahi ala rajulin yaqtuluhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi sabilillah. Tsananin azaba ya tabbata, fushin Allah ga mutumin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe shi. Shi yasa zaka ji a yaki ba zaka ji an ce annabi ya kashe, ya kashe, ya kashe ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da jaruntarsa baya kisa sallallahu alaihi wasallam. Dan duk wanda annabi ya kashe, wanda ya shiga uku. Annabi ya sa takobi da kansa ya kashe shi, duk tausayin da yake da shi, lalle wanda ya shiga uku. Saboda haka za mu ga wasu malamai suka ce a nan ba duka waɗanda suke wannan lokacin da aka yi wa annabi wannan raunin abin fushin Allah ya shafa ba, ya shafi wanda ya mubasharar wannan, shine Amr ibn Qami'a. Akwai wanda ana cewa shi Amr ibn Qami'a, shine wanda ya ɗauki dutsen da ya sari annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, har ji masa rauni. To shi bai musulunta ba, a kafircin sa ya mutu, dan ya je ya girba abin da ya aikata. Amma da yawa daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Uhud sun musulunta, kuma musuluncin su yayi kyau. Saboda haka halartar yaƙin Uhud ba shi yake nuna cewa duk wanda ya halarci yaƙin Uhud ba, wanda haka ta faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan addu'a ta shafe shi ta fushin Allah din, ba kowa ta shafa ba. Dan sa malamai suka ce ta shafi shi wanda ya ɗauki gabarin abin, ya aikata abin, kuma sai ya zanto bai rabauta ba, har ya mutu bai musulunta, bai mutu a kafirinsa. Ana cewa lokaci yayi, amma akwai wata ruwaya da ta danganci saukar wannan ayar, insha Allah a karatu na gaba za mu karanta ta. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.